Nous ne sommes pas dans une démocratie, nous sommes bien en révolution progressiste populaire. Il faut que tout le monde comprenne ça. Et c'est d'ailleurs plus étonnant que ceux-là qui sont censés être les intellectuels qui ont fait l'école peuvent imaginer qu'un pays peut se développer dans la démocratie. C'est faux. Quand on nous cite un seul pays qui s'est développé dans la démocratie, ce n'est pas possible. La démocratie n'est que l'aboutissement. On passe forcément par une révolution et nous sommes bel et bien en révolution. Ceux qui ne l'avaient pas compris, on le dit encore haut et fort. Il faut que tout le monde incorpore cela. Et notre rôle de communiquer, d'expliquer, de faire comprendre ce que c'est que notre révolution, nous allons continuer à le jouer.
Ibrahim Traore a taƙaice ya ce ba demokrasiya yanzu muke tafiya ba, revolution muke. Yanzu muna tafiya ne a revolution ya ce. Ya ce yana mamakin mutane wanda suna kiran kansu ma'ilmanta, wanda sun tayi lakwal sun yi karatu, wai su riƙa cewa ana ci gaba da demokrasi. Ya ce demokrasi yana nufin da yana a abin da na gane na cewa musamman ma a Afirka mu ba ta aifanta komi sai kayan banza, sai ɓata ƙasa. To ya ce ga wanda ba su sani ba, yanzu su suna maimaita musu, ba demokrasi muke ba, revolution ake ta ƙasa don a gyara ƙasa don a hita. Risala ce daga Ibrahim Traore na cewa shi fa yanzu zancen demokrasi nan babu shi, kawai tafiya ce ta kama karya don gyara ƙasa. Kenan duk wanda ya tsaya a gaban Ibrahim Traore yau, karkata shi zai ya gyara mushi ƙasan shi, tunda shi ko ka yi ne a gyara ƙasa ko kuma kawai a san yadda aka yi aka binne ka. Kuma dama haka ne revolution, ba wai lokacin wasa ba ne, ba lokacin sauƙi ba ne, lokaci ne idan aka kama a yi aiki. Kuma masha Allah, Ibrahim Traore maganan shi mun ganta a cikin aikin shi yadda yake ƙoƙari yana gyara ƙasar shi. Allah ya kama mashi. Muna fatan duka ƙasashenmu na AES zan mu yi wannan tafiya ta revolution, ya zamanto aiki ya yi maganan da ake yi a duka da Burkina kin wannan tabbaci ne mun gani aikin Ibrahim Traore ya yi maganan shi. To kuma muna fatan a Niger haka, sannan a Mali ma haka, idan AES mu ta ci gaba. Kuma tun yanzu mun fara ganin da cewa alhamdulillah AES ta fara hiddo farwinta, mun fara ganin cewa gaskiya ne in AES ta ci gaba, wallahi kam Afirka gaba ɗayanta za ta samu tawarware. To Allah ya kama mana.
To wannan kenan saƙon Kaftin Ibrahim Traore kenan, shugaban ƙasar Burkina Faso, shugaban tafiya a Burkina Faso, shugaban juyin juya hali, wanda a yanzu haka dai ya tabbatarwa da ƙasar Amurka da ƙasar Faransa cewar batu ake na tafiyar revolution. Revolution kuma shine juyin juya hali domin tabbatar da 'yancin kai da tabbatar da matsayar ƙasa da kuma ci gaban ƙasa ba tare da batu na demokradiyya ba, inda ya ce batun demokradiyya batu ne na kama karya wanda ba sa batan su ci gaba da dawowa cikinsa. Kaftin Ibrahim Traore dai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashe wanda suka yi juyin mulki, ya fito ya maida zazzafan martani, inda a yanzu haka dai yake tsonewa turawan mulkin mallaka idanu tare da mayan musu da zazzafan martani ba tare da ya ji tsoro ba ko kuma ya yi shakka, wanda ko a cikin makonnin nan idan ba za ku manta ba dai sai da ta kai ta kawo an kakkai masa farmaki domin hallaka shi, amma dai a ƙarshe ƙasar Faransa ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin suka turo masa da jami'an tsaro domin tsare shi da tsare lafiyarsa da kuma tsare gwamnatinsa. Wanda a yanzu haka dai Kaftin Ibrahim Traore a cikin tafiya ta ƙungiyar AES, Nijar, Mali, Burkina, ya fi kowa karɓar ƙalubale wanda ake ta auna shi wajen ganin an hamɓarar da mulkinsa ko kuma kashe shi ma ƙarƙashin jagorancin turawan mulkin mallaka, kamar yadda aka yi wa shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, wanda muke roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafa. To ba ma iya Gaddafi ba dai, duk wani shugaba a ƙasashen Afirka da yake ƙoƙarin yin fito na fito da turawan mulkin mallaka, ƙoƙari suke wajen ganin sun hamɓare shi, sun kawo ƙarshensa. Kamar yadda idan ba za ku manta ba, tarihi a Najeriya shi ma dai ya tabbatar da hakan, inda Janar Abacha shi ma ya yi yunƙuri wajen ganin ya yaƙi mutanen nan, Amma sai da suka kashe shi suka kawo ƙarshensa. To a don haka dai za su ci gaba da yi wa shugabanninmu ɗauki ɗaiɗai don ganin sun hallaka su muddin idan suka ja da su. To a yanzu haka dai Kaftin Ibrahim Traore shine ya ƙara matsa lamba, shi ya ƙara jajircewa, a yanzu haka yake yaƙi tuƙuru don tabbatar da ci gaban ƙasashen Afirka tare da fitowa da bayyana ra'ayinsa don ganin ya kawo ƙarshen Turawan mulkin mallaka a ƙasashen Jamhuriyar Nijar, Malin da kuma Burkina Faso da ma wannan tafiya ta ƙungiyar AES. Kamar yadda a yanzu haka dai tafiya take ta tafiya a cikin tafiyar AES, ƙasashe uku AES, Nijar, Mali, Burkina, ƙoƙari suke wajen ganin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da kuma kawo ƙarshen mulkin demokuraɗiyya da kuma zaluncin ƙasar Faransa. A yanzu haka dai babu gudu babu ja da baya, kamar yadda Kaftin Ibrahim Traore ke ci gaba da tabbatar wa duniya cewar dukkan wani tafiya akan revolution da kuma tabbatar da jagoranci nagari da kuma kawo ƙarshen demokuraɗiyya shi suka sa gaba. Kaftin Ibrahim Traore dai ɗaya ne daga cikin shugabanni a cikin waɗannan ƙasashe na AES, wanda shine ƙaraminsu kuma shine mai matsakaitan shekaru. A don haka dole sai sun sa shi a tsakiya domin ganin cewar bai je ya yi wani abin da zai kawo naƙasu a cikin wannan tafiya ba. Kuma tafiya ce wacce dole akwai mazaje a cikinta, dole sai akwai irin su Kaftin Ibrahim Traore wanda ba za su iya yin shiru ba kuma ba za su iya gani su ƙyale ba bisa yadda kuke ganin ƙanƙantar shekarunsa. To ala ayyi halin dai Kaftin Ibrahim Traore tafiya yake yi kai tsaye ba tare da waige ba, tafiya yake yi domin cimma muradan wayannan ƙasashe na AES, ba ma iya su ba, san ci gaban ƙasashen Afirka shine a gabansa. To muna roƙo Allah ya ƙara dafa wayannan ƙasashe na AES, sannan kuma ya taimaki ƙasashen Afirka don ganin sun zo sun haɗu a cikin wannan tafiya ta ƙungiyar AES, domin tabbas wannan tafiya ce mai kyau, tafiya ce mai tsari wacce aka gina ta domin kawo ƙarshen Turawan mulkin mallaka a ƙasashen Afirka. Amma dai saboda son zuciya da kuma son kai na shauran daga cikin ƙasashen Afirka yasa har yanzu suka ƙi rungumar wannan tafiya, suka tsaya suna ta baya-baya da ita domin sun haɗa kai da Turawan mulkin mallaka wanda al'umma da dama suke kiransu da karnukan farautar Turawa. To ya Allah ya Ubangiji, Allah ka dafa wannan ɗan tahaliki na Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim Traore, domin irin wannan barazana da yake fuskanta da kuma ƙalubale da yake fuskanta. Allah kai za ka kare shi ka kuma tsare shi. Haka zalika wannan tafiya ta ƙungiyar AES ƙarƙashin jagorancin shugabanta General Assimi Goita, Allah ka ƙara tsarewa, ka ƙara dafawa, ka kuma kawo ɗauki a dukkan al'amuransu na ci gaban ƙasa. To Allah ya taimaki ƙasashen Afirka, Allah ya dafa mana baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.